Fina-finan Kannywood guda 10 mafiya shahara a shekara ta 2021. Kafin mu kawo muku wannan cikakken bayani, ku daure ku danna mana like akan wannan bidiyo. Idan kuma wannan ne zuwan ku tashar na farko, to ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yanda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. Kamar yadda muka ambata muku, fina-finan Kannywood guda 10 mafiya shahara a shekara ta 2021. Daga Dr. Muhsin Ibrahim, malamin harshen Hausa a Jami'ar Kwalejin da ke Jamus, da kuma Habibu Ma'aruf. Babu shakka abubuwa da dama sun faru ga Kannywood da mambobinta a wannan shekarar ta shekara 2021. Waɗannan kuwa sun haɗa da na farin ciki da akasin haka. Manya daga ciki su ne mutuwar tsohuwar tauraruwa Zainab Booth da ta tauraron wasan barkwanci kuma ƙwararren mai ɗaukar hoto Ahmad Aliyu Tage da kuma ta Sani Garba SK. Sannan ga matsanancin ciwo da ya addabi tauraruwa Maryam Yahaya. Ga kuma rikice-rikice da suka ɓarke tsakanin Adam A. Zango da wadda yake reno a harkar fim, wato Ummi Rahab. Sannan kuma ga rikicin Umma Shehu da hukumar Hisba ta Kano da kuma tsakanin wasu daraktoci da shugabannin hukumar tace fina-finai Malam Ismail na Abba Afakallah. A ɗaya ɓangaren kuma abubuwan farin ciki da dama su ma sun faru ga 'yan Kannywood. Sun samu ƙarin sinima mai nuna fina-finansu a Kano. Sannan babbar manhajar kallo ta intanet wato Netflix Naija ita ma ta tuntuɓe su. Ga taurari irin su Zahra Diamond da Maryam Waziri da kuma Garzali Miko sun yi aure a shekara ta 2021. Duk da cewa fina-finai masu dogon zango sun kusan mamaye na al'ada da ake nunawa a sinima, waɗannan su ne suka fi shahara a cikin fina-finan Kannywood da suka fita a wannan shekara. Na ɗaya da akwai Kayi Nayi. Shin wannan fim ya zama zakara cikin duk fina-finan Kannywood ba kawai na iya wannan shekarar ba, don kuwa shi ne na farko da aka taɓa samun kuɗi sama da naira miliyan 5 yayin nuna shi a sinima. Amma hakan ba yana nufin ya fi sauran kyau ko ma'ana ba ne, duk da dai masu fim ɗin sun ce ci gaban Kalan Dangi ne, labarin ba ɗorawa ya yi daga inda wancan ya tsaya ba, sannan wasu taurarin da suke cikin wannan babu su a wancan. Sai dai kamar Kalan Dangi, shi ma Kayi Nayi an shirya shi ne da salon barkwanci kuma jigonsa ya dace da halin da muke ciki. Fim ne game da yadda 'yan damfara suke cin karensu babu babbaka a kafofin intanet da harkar canjin kuɗaɗe da sayar da filaye da kuma 'yan kayi-nayi da suka yi katutu a kasuwanninmu. Ba iya faɗakarwa ya yi ba, fim ɗin ya nishaɗantar sosai. Duka waɗanda ke ciki sun yi ƙoƙari wajen burge 'yan kallo, musamman Sani Danja da Sadiq Sani Sadiq. Mun jinjina wa daraktan fim ɗin Ali Gumzak tare da wanda ya shirya shi Abubakar Bashir Maishadda. Sai fim na biyu, Sarki Goma Zamani Goma. Sanannen kamfanin shirya fina-finai na Maishadda wanda haɗakarsa da darakta Ali Nuhu ta haifar da manyan fina-finai irin su Mariya a shekara ta 2018 da Hafiz a shekara ta 2019, shi ne ya sake haɗa kai da daraktan suka yi Sarki Goma Zamani Goma. Fim ɗin ya bayar da labari ne wasu 'yan mata da suke yin rayuwar ƙarya da kuɗi da suke samu ta hanyar mu'amala da maza masu hannu da shuni. Mahaifin ɗaya daga cikinsu, Ali Nuhu, talaka ne sosai, amma ba ya karɓar komai daga hannunta kuma kullum ƙalubalantar hanyar samun kuɗin nata yake. Su kuwa iyayen sauran ba su damu da bincikar 'ya'yan nasu ba. Daga ƙarshe dai dukansu sun koyi darasi kuma suka yi nadama. Fim ɗin ya haɗu sosai kuma maudu'insa ya dace da wannan zamani. Ya tattaro taurari da dama kuma dukansu sun taka rawar gani a cikinsu, har da Aisha Najamu Izzar So da Rayya ta Kwana 90 da Minal Ahmad Nana Izzar So, waɗanda taurari ne a fina-finai masu dogon zango. Sannan kayan da taurarin suka saka da gidajen da aka yi amfani da su, su ma suna da jan hankali.
Sai fim na uku mai suna Zainabu Abu. Wannan kuma fim ne na soyayya wanda ya shafi sadaukarwa. Ya bayar da labarin wani saurayi ne mai suna Habib, wato Umar M. Sharif, da ya yarje ma masoyiyarsa Zainabu, wato Momee Gombe, ta auri yayansa Auwal, wato Ali Nuhu. Auwal ɗin yana da ciwon zuciya kuma likita ya tabbatar ba zai rayu sama da wata 6 ba. Don haka Habib ya sadaukar da Zainab ne da nufin za ta dawo gare shi idan Auwal ya rasu. Amma abin mamaki sai Auwal ya warke kuma ya ci gaba da rayuwa bayan wata 6. Daga nan ne sai rikici ya ɓarke tsakanin Habib, ya nemi a kashe auren amma aka ƙi. Fim ɗin ya ƙayatar yadda ya kamata, yana da waƙoƙi masu daɗi kuma an saka su a guraren da suka dace. Sannan Darakta Ali Nuhu ne ya bayar da umarni yayin da Bashir Mai Shadda ya shirya. Sai fim na huɗu wato Tsakaninmu. Tsakaninmu kuma wato akwai Fahad wanda ake kira Umar M. Sharif da kuma Maryam Yahaya a cikin fim ɗin. Sannan akwai Maryam Booth, sannan akwai Ali Nuhu, akwai Nura Hussaini. Sai kuma fim na biyar wanda ake kira da Fanan. Sannan kuma sai fim na shida da ake kira da Bana Bakwai. Sai fim na bakwai wanda ake kira da Maƙota. Sannan kuma sai fim na takwas wanda ake kira Avenger. Avenger fim ne na Turanci wato daga kamfanin MM Haruna. Sannan kuma sai fim na tara da ake kira da Gari Guda. Sannan kuma sai fim na 10 wanda ake kira da Juwairiya. Waɗannan su ne fina-finai guda 10 da suka yi fice a shekara ta 2021.